Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Yau muna ranar Asabar, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wanda ya yi daidai da 1 ga watan April a shekara ta 2023 miladiyya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To za mu tashi a cikin suratul Ali Imran aya ta 4 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. Alhamdulillah, mun fara wannan sura ta Ali Imran jiya, kasancewar farko-farkon waɗannan ayoyin nata har zuwa kusan aya 70 da wani abu zuwa 80 sun sauka ne sanadiyyar lokacin da nasaran Najrana suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi mashi tambayoyi na jayayya akan Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka duk wanda ya kafirce wa annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah, to dukkansu ya kafirce masu. Wanda duk ya ƙaryata littafi ɗaya daga littattafan Allah subhanahu wata'ala, to haƙiƙa dukkansu ya ƙaryata su. Haka ma mala'iku, wanda ya ƙaryata ɗaya, to haƙiƙa dukkansu su ma ya ƙaryata su. Don haka a surar kusan abin da ta fi ƙarfin karantarwa shine tauhidi, abin da ya shafi kaɗaituwar Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladzina kafaru bi ayatin lahi, lalle wa'inda suka kafirce wa ayoyin Allah subhanahu wata'ala, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun zuntiqam, lalle Allah mabuwayi ne wanda yake da azaba ta ramuwa. Ma'ana wanda duk yayi laifi ya saɓa mashi bai tuba ba har ya koma a gare shi, to ba makawa Allah zai mashi azaba gwargwadon laifinsa da yayi. Cewa ayar da ta gabata suna tambayar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan cewa Annabi Isa alaihi salam imma dai ɗan Allah ne, ko kuma shi kanshi ɗaya ne daga cikin alloli guda uku, ko kuma a'a shi kanshi Annabi Isa alaihi salam Allah ne baki ɗaya. To duka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata wa'innan batutuwa nasu, yana cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duka Allah ya ce ƙarya suke yi, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, Allah guda ɗaya ne. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su, sun san cewa Allah subhanahu wata'ala fa shine alhayyu alqayyumu, rayayyen sarki madawwami wanda yake tafiyar da dukkan sha'anoni na halittarsa baki ɗaya. To Annabi Isa fa? Sai suka ce to ai Annabi Isa alaihi salam yana rayawa yana kashewa. Mun ji daga cikin mu'ujizozinsa lokacin yake cewa wa ubrihu laka maha wa labarasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Da abin da ya kawo zai gaya wa ma mutanensa cewa bi iznillah, abin da duk yake yi Allah ya ba shi dama ne yayi, bai taɓa cewa a shi da ikon shi ne yake yin abu ba, sai dai in ya faɗa sai ya ce da ikon Allah ne yayi, da izinin Allah ne yayi. To saboda haka sai suke cewa ai shi ma Allah ne, saboda in ba Allah ba wa zai raya wani wanda yake matacce, wa kuma zai warkar da wani wanda yake mara lafiya kamar makahi da kutare. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake nuna masu cewa ai Allah subhanahu wata'ala shine ya ba Annabi Isa alaihi salam wannan mu'ujiza a matsayin mu'ujizarsa ta annabta. Shikenan sai yake cewa to amma dai sun san Allah subhanahu wata'ala shine alhayyu alqayyumu, rayayyen sarki wanda baya mutuwa. To amma sun tabbatar Annabi Isa alaihi salam mutuwa ta riske shi. Sun san haka? Suka ce eh. Yace to sun sani kuma shi Allah subhanahu wata'ala la takuzuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya riskarsa bare bacci. Annabi Isa alaihi salam fa yana bacci, yana gyangyaɗi kuma yana yin bacci. Sannan kuma suke cewa ai still yanda Annabi Isa alaihi salam suka ɗauke shi Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai shi yana cin abinci, yana shan abin sha, sannan kuma yana fitar da abin nan da ya ci yayin da ya lallace daga cikin ciki, yanda Allah ya halicci ɗan adam a al'adance. Suka ce eh. Ce to ai Allah shi kuma babu wannan a tare da shi. Sannan suke gaya mashi cewa kasancewar shi dai shi Annabi Isa tunda baya da uba, to za a kira shi ɗan Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai in dai uba ya haifi ɗa, to ba makawa za a samu wani abu na kamanceceniya tsakanin shi da ɗan nan nashi. To saboda haka Annabi Isa alaihi salam shi Allah ya halicce shi sura ne na mutum, shi ko Allah laisa kamislihi shay'un, babu wani abin da yake kama da shi a cikin halittarsa baki ɗaya. A kowane abin da ka gani a duniya da lahira dukkansu bayan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ka gani da sama da ƙasa, wannan abun bawa ne na Allah, Allah ya halicce shi yana mashi irin bautar da yake masa. To don haka shine Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar masu da korewar allantakar da suke yi ma Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa, da kuma kasancewar cewa da suke faɗin cewa ai shi ɗan Allah ne, ko kuma kasancewar shi shi na ukun Allah ne. Me ya sanya? Sai suka ce to me ya sanya a cikin Alƙur'ani idan Allah zai magana misali sai ya ce inna a adaina, inna anzalnahu, sai ya ce mu, ko wa izu qulna, ko ya ce lokacin da muka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu wannan nunin da Allah yake sawa ba jam'i bace, nunin ce ta girma, nunul azamati. Allah yana faɗa ne da girmansa, ba wai yana faɗa ne da nufin shi da wani yayi abun ba. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladzina kafaru bi ayatin lahi, wanda ya kafircewa ayoyin Allah, shi Annabi Isa alaihi salam aya ce daga ayoyin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya halittu daban-daban a sinfin ɗan adam, ya halicci Annabi Adam a babu uwa babu uba. Ya halicci matarsa Hawwa'u daga jikinsa a matsayin Annabi Adam alaihi salam shine babanta. Sannan mu kuma ya halicce mu tsakanin uwa da uba, da kuma ƙudurarsa da ikonsa ya halicci Annabi Isa alaihi salam daga ɓangaren uwa ɗaya kaɗai. Allah ta'ala yake cewa inna masala Isa indallahi ka masala Adam. Haƙiƙa misalin yanda Annabi Isa yake a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ko mu da Allah ya halicce mu tsakanin uwa da uba, to ai babu wanda yake da wani tasiri da wani tasawiri da yake yi tsakanin iyayen namu.
Baka taɓa ganin an ce yau saboda uwa ta samu ciki, yau uba ya sawo gaɓar hannu, gobe ya sawo ta ƙafa, jibi za a jona kunne, baka taɓa jin labari ba. Ita kanta uwai da ɗan yake tare da ita bata san yanda ake halitta shi ba. Ita dai yau da gobe sai dai kawai ta ga gashi Allah yana ƙara girmama cikinta har lokacin da zai fito duk bata sani ba. Saboda haka kaga ko tsakanin a halittar da Allah yake tsakanin uwa da uba ɗin, to duka dai Allahn shi ke da ikon sarrafa komai, shi ke yin komai. Iya tsakanin iyayen nan ko uwa ɗin ko uba ɗin, babu wanda yake da wani abin da ya isa yayi tasiri a ciki. Saboda haka ganin wannan a halitta ta Annabi Isa alaihi salam wajibi ne a sallama Allah shi ke da iko, shi ke da ƙarfi, shi ke da yanda ya so ya ga daman ya yi, kamar yanda yake cewa mana huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shi ne yake suranta halittar ku a cikin mahaifa yanda ya so. Za ka ga uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ya halicci wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baƙi, wani Allah ya halicce shi da cikakkiyar halitta, wani kuma a haiho shi gurgu. Gashi nan duk yadda Allah ya so dai haka yake suranta halittar mutum tun yana cikin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ba mu labari cewa inna Allah ta'ala yajma'u khalqa, shi ɗan adam yajma'u khalqahu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan. Ana tattara halittar mutum a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyyi, summa yakunu alaqatan mithli zalika, summa yakunu mudghatan mithli zalika. Haka za a yi kwana 40 ya zamo tsoka, kwana 40 ya zama gudan jini, kwana 40 ya zama tsoka, kwana 40 a sanya ma tsokan nan rafta ta ƙashi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala tun yana cikin ciki an rubuta wane ne shi, meye ajalinsa, a ya rayuwarsa za ta kasance, ya ƙarshen shi zai ƙare, shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Duka wannan Allah subhanahu wata'ala shi ke da ikon yin shi. Wajibi ne duk wanda yake da imani da Allah to ya gaskata haka. Idan ko da misali yanzu da Allah ya kawo mu wannan zamanin, mace za ta je asibiti, misali za a duba ta a ce to kina ɗauke da ciki, kwanan shi kaza ko satin shi kaza, ana sa ran lokaci kaza za ki haife shi. To duka wannan ko a faɗa namiji ne ko mace ce ko ɗaya ne ko biyu ne, duka wannan hasashe ne da Allah yake haskawa wanda ya so. In Allah ya so abin da aka faɗa ya dace, in kuma Allah bai so ba a ga saɓanin haka. To ko da likita zai ce ya san me za a haifa, namiji ne ko mace, shin in an haife shi yana da yaƙini zai ba ku tarihin yanda zai zama? Zai ce a'a, in an haife shi shekara kaza zai yi a duniya, likita ya san haka? In an haife shi dogo ne zai zama, ya san haka? In an haife shi malami ne zai zama mai ilimi ko shugaba ne zai zama a wuri kaza, duka likita bai san wannan ba. To saboda haka ya ƙare dai babu wanda ya san a haƙiƙanin halittar Allah sai shi. Abin da yake a wajibi ga musulmi ya sallama kawai ya imani cewa duka wa'innan al'amura da suke faruwa ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ya ƙara mana imani bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Inna Allaha la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Haƙiƙa babu abin da yake ɓoyuwa a gurin Allah fil ardi a cikin ƙasa wala fis sama'i ko a sama. Lallai Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci komai, ya san abin da komai yake ciki. Daga cikin hujjar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu cewa ai shi Allah subhanahu wata'ala yanda suke kamanceceniyar Annabi Isa alaihi salam da allantaka, ya ce to ai shi Annabi Isa alaihi salam akwai lokacin da wasu suka zo suka ce lallai za su kashe shi, a matsayin ganin da suke yi sun soke shi ne, shine alaman wannan cross ɗin da suke sanyawa. Saboda haka bai iya kare ma kanshi wannan cutuwar da suka zo su yi mashi ba. To inda Allah ne Ai shi yake da iko da kowa, shi yake da iko da komai, ba a isa a cuta ma Allah ba. Saboda haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mashi ya faɗa cewa lallai Allah babu abin da yake ɓoyuwa a gare shi, kafin a yi abin da duk za a yi ya san shi, ya san za a yi, ya san lokacin da za a yi shi, ya san waɗanda za su yi shi, kuma yana da iko in ya so ya yarda abin ya zartu, in bai so ba kuma ya dakusar da abin ya hana shi, har waɗanda za su yi ma Allah subhanahu wata'ala yana iya kawar da su daga doron ƙasa baki ɗaya. Amma Annabi Isa alaihi salam ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba kuma na ukun alloli ba ne ba kamar yadda suke faɗa. Allah ya ƙara mana tauhidi.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul Hakim. To Allah subhanahu wata'ala dai shine wanda yake suranta halittar ku a cikin cikin mahaifanku kaifa yasha, yanda ya so. La ilaha illa huwa, Allah subhanahu wata'ala babu abun bautawa da gaskiya sai shi, al'azizu mabuwayi, alhakimu gwani wanda yake ajiye kowace halitta yanda ya so ya tsara ta. Idan muka duba halittar dabbobi da halittar mutane da halittar tsuntsaye duka a ci gabansu da yaɗuwarsu dai ana kiranta haihuwa, amma kuma kowa da kwai yanda Allah ya tsara ƙaruwar da take zowa. Misali ɗan adam da shi da sauran halittu waɗanda suke ko dabbobi waɗanda suke masu fatar kunnuwa, za ka ga in sun tashi ƙaruwa haihuwa suke yi su haihu ɗa. A hankali shi ɗan adam sai Allah ya bambanta kuma in an haife shi, jaririn ɗan adam ba kaman jaririn tinkiya ko akuya ba ne ba. Jaririn tinkiya in aka haife shi yanzu ka ba da awa 1 ko awa 2 insha Allahu za ka ga ya tashi ya bi uwarshi yana bin ta, tana tafiya yana biye da ita. Amma shi jaririn ɗan adam ba haka ba ne ba. Kafin ka gan shi ya tashi tsaye sai an ɗauki watanni ko kuma ma shekara. Saboda shi ne wanda Allah ya ɗora wa takalifu wanda nan gaba za a ɗora mashi hukunce-hukunce. Don haka ana tafiyar da rayuwar shi ne step by step, daga wannan mataki zuwa wannan mataki, daga wannan matsayi zuwa wannan matsayi, har a kai inda za a ce ya kai ya balaga an ɗora mashi nauye-nauye na shari'a. Haka kuma yanda za ka ga tsuntsaye wasu daga cikinsu za ka ga ƙwayaye suke yi su haihu, amma kuma wasu in sun yi ƙwan su suke ƙyanƙyashewa. To ƙyanƙyashen ma kanta in ka duba ita dabba wane ilimi gare ta wanda za ta ce a'a ga yanda za ta kula da ɗanta, misali irin na mutane. Duka wannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah wanda za ka gane shi Allah buwayayyen sarki ne wanda babu abin da za a siffanta ko a kamanta shi da shi. A wata aya tana cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin nuna mana ayoyin Allah da yake yi, ya ce mu akan kanmu ma ba za mu duba ba mu ga aya. Lokacin da aka haife ka kana jariri ka sani? Baka sani ba. Amma sanda Allah ya fahimtar da kai ga ka kai yaro ne ka zo duniya, to yaushe kake jin an ƙara jan gaɓanka ka ƙara tsawo? Yaushe kake jin an hura jikinka kana ƙara ƙiba? Yaushe kake jin yau an wayi gari in ka dubi fuskarka ko ka duba fuskarka a madubi yau, ka ɗauko hotonka na shekara 10 da ya wuce, a iri ɗaya ne fuskar? To ta yaya mi aka sanya aka tsofar da fuskar nan taka fiye da wa'incan shekarun da suka gabata? Baka sani ba. Saboda haka ayoyi ne da zaka lura da su daga cikin ayoyin Allah da kuma yanda Allah yake tasarrufi na ilhamomi da kai ɗan adam. Misali lokacin da kake jin yunwa, wa yake sanar da kai yunwa kake ji? Tasarrufi ne na Allah, ko? Zaka ji dai kawai kana jin yunwa, wa ya sanar da kai? Allah ya sanar da kai. To ta yaya ya gaya maka?
Ya gaya ma da baki ne? To da wane kalma, da wane yare, da wane irin haruffa aka yi maka magana aka ce ka tashi cikinka yana jin yunwa ka je ka nemi abinci ka ci? Ka san wannan wata babbar aya ce daga cikin ayoyin Allah. Haka kuma in ka ci abincin, duba cikin kake kana ganewa ka ƙoshi, irin yanda za a duba gejin mota a ce wannan man ya kai geji ya cika, ko kuma in yayi low an duba gejin shi an ga yayi ƙasa. Duk wannan ɗan adam ba shi gare shi ba, ilhamomi ne na Allah yake sako mashi cewa yana jin fitsari, yana jin bayan gida, yana so ya ci abinci, yana jin bacci. Duka wa'innan an tambaye ka ta ina ka sani, baka da ikon ka faɗa, sai dai Allah kaɗai ya sanar da kai. Saboda haka ka tabbatar Allah mabuwayi ne, gwani ne, wanda yake aje komi a inda ya cancanci a aje shi, yanda ya so, kuma a yanayin da ya so, a sadda ya so. Allah ya ƙara mana imani. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah subhanahu wata'ala dai yana ƙara gaya mana huwa allazi anzala alaykal kitab ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗin nan shine wanda ya saukar maka da wannan littafi, shine Alƙur'ani mai girma. Minhu ayatun muhkamatun, daga cikin Alƙur'ani akwai ayoyi waɗanda suke muhkamatun, wanda da an faɗe su zaka ji kai tsaye hukuncin su a bayyane yake, fassarar su kuma kai tsaye take ba tare da wani rikici ba. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi, su ne ma mafi yawan littafin, ko kuma su ne kuma jigajigai a cikin littafin. Hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat, wasu kuma daga cikin ayoyin sun zamo suna da ruɗani. Fa ammal lazina fi ma'ana take da munafunci, fa yattabi'una ma tashabaha, sai su bi abin da yake ya zamo mai rikitarwa ɗin nan. Fa yattabi'una ma tashabaha min hubtiga alfitnati, daga cikin wa'annan ayoyin domin neman. Suratu Hud, Allah subhanahu wata'ala yana cewa kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Littafi ne shi Alƙur'ani wanda Allah ya hukunta ayoyinsa sannan kuma ya rarrabe su. A Suratu Zumar tana cewa a kitabun mutashabihan mathani, shi littafi ne wanda ayoyinsa suke kama da juna, abin maimaitawa. Kamanninsa da juna a wasu wuraren za ki ga kin karanta wannan ayar, amma kuma in kin je gaba sai ki karanta wata ki ji kamar ita ce. Kamannu a lafuzza, kamanninsa a kalmomi, duka Alƙur'ani ya tattara wa'innan. Amma kuma in kika duba za ki ga to ashe wannan akwai ɗan bambancin da in aka karanta kika natsu tsaf sai.
Sai ki gane cewa ga ɗan bambanci. Ko kuma a wajen ma'ana za a iya kasancewa an kawo a wata aya wadda ga ma'ana abin da take cewa a zahirin haruffanta, amma kuma abin da take nufi a cikin haƙiƙanin ma'anarta ya bambanta da zahirin abin da aka furta mata. Misali, a ayoyin da suke zuwa muhkamatun, qul huwallahu ahad wa ilahukum ilahun wahid, su kai tsaye suke, ba su da wasu ma'anoni daban ba tare da cewa ma'anansu nufin Allah da siffofinsa kaɗai ba. Sannan kuma akwai ayoyin da za su zo wanda har wata rana wasu daga cikin nasarar dai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jayayya a kai, cewa wai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alƙur'anin sa yana cewa Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam da ƙasa, wani wuri kuma sai ya ce Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam da ruwa, wani wuri kuma sai ya ce Allah ya halicci annabi Adam da taɓo. To duka wa'innan suna komawa makoma ɗaya ne baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mamu dukkan abin da ya so ya aiwatar, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan an ɗauki turɓaya aka kafin a jiƙa ta sunanta turɓaya ƙasa, to in kuma aka ɗauko ruwa aka haɗa ta da shi sai a ce mata ta zama taɓo kenan. To sannan kuma daga baya wanda Allah ya sanya tsarin halittar mu, Allah yana halitta mu daga ruwan maniyyi, shine ya zamo ruwa ɗin, min ma'in mahin. Summa laqad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan, har zuwa inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda haka wa'innan ayoyi ayoyi ne wa'inda idan ba wa'inda Allah ya ba rasikuna fil ilmi su ne suke iya yin bayani a cikin su. Haka kuma surorin da Allah ya buɗe su da ayoyi na baƙaƙe, kuramen baƙi, kamar ita wannan sura da muka fara, alif lam mim, alif lam re, nun sad, ga su nan wani ka tadda harafi guda ɗaya kamar nun, kamar ƙaf, kamar sad, wani kuma ka tadda haruffa guda biyu kamar he mim, wani kuma ka tadda guda uku alif lam mim ko alif lam re, wani kuma ka tadda guda huɗu alif lam mim re, wani kuma ka tadda guda biyar a alif kaf he ayin sad ko he mim ayin sin qaf, duka shine matuƙar su. To in ba an samu rasikuna fil ilmi ba, wa'inda Allah ya masu a ilhamomi na gane fassarorin wa'innan, to ba kowa ba ne ba zai ji an yi magana da harafi kaɗai ya gane me ake nufi ko kuma wace hikima ce Allah yake nufi a ciki. Sannan kuma akwai mun san Allah subhanahu wata'ala yana cewa yana sassaukan mamu da ruwa daga sama. To amma a wata aya yana cewa wa anzala lakum minal an'ami samaniyata azwaj, muka saukan maku daga dabbobin ni'ima sunfi takwas. Kai akwai wanda ya taɓa ganin sanda ake ruwan tumaki ko ruwan awaki ko ruwan raƙumma ko kuma ruwan guda huɗun nan dai wa'inda tumaki da awaki da shanu da raƙumma, baka taɓa ganin inda ake ruwansu daga sama ba, ka dan san haihuwa suke ya junansu. To saboda haka ayoyi ne wa'inda idan ba wa'inda Allah ya ba su ilimin da za su fassara maka shi ba, kai tsaye ba za ka iya ganewa ba. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa alima khalaqatu biyadai, abin da na halitta da hannayena. To saboda haka baka isa ka jingina ma Allah cewa Allah yana da hannun dama da hagu ba, a'a, sai dai ka je wa'inda suka san sirrin ilimin sannan su fayyace maka cewa ga abin da Allah yake nufi. Sannan kuma wasu ayoyin suna fassara cewa kamar misali bal yadahu mabsuɗatani yunfiqu kaifa yasha, su ma suna nuni da cewa ayoyi a hannayen Allah guda biyu. To amma in aka faɗi wannan su ma ka tabbatar da Allah ba halitta ba ne na jikin mutum irin namu. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ka tabbatar yana cewa laisa kamithlihi shay'un, babu abin da yake kama da shi. Amma a ire-iren wa'innan ayoyin in ba wa'inda Allah ya sanar ba, to lallai ba za a iya fahimtar su ba, sai dai a bar su abin da aka fassara maka.
To ka ɗauke su da imanin cewa yanda Allah ya san ya so, to haka shi kaɗai ya san yanda abin yake. Misali yana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawi. Allah shi Ar-Rahmanu ya zauna ya daidaita akan al'arshi. To wannan maganai Imam Malik radiyallahu anhu ta'ala yana radiyallahu ta'ala anhu yana cewa al-istiwa'u ma'lumun wal kayfiyatu majhulun was su'alu anhu bid'atun. Kai dai kawai kai imani daidaituwar Allah akan al'arshi to sananne ne, in an gaya maka ka sallama Allah ya daidaita akan al'arshi. Amma kaifiyar yaya Allah ya zauna ya daidaita bisa al'arshi, za ka iya siffanta shi kamar yadda sarkin garinku ya zanna bisa kujerar mulki? Bai yiwuwa. Saboda haka shi wannan sai dai kai imani. Kaifiyatu majhulun, ba wanda ya san yadda Allah ya daidaita a bisa al'arshinsa. Haka kuma wasu su'alu anhu bid'atu, ya ce ka tambayi to yaya al'arshin Allah yake kuma yaya Allah yake zama bisa al'arshi, to wannan mummunan bid'a ne, saboda ya saɓa wa girmamawa a cikin abin da Allah ya faɗa. Saboda haka duka wa'innan ayoyi ne wa'inda suka zo daga cikin Alƙur'ani wanda ba lallai ba ne ba kowa da kowa in an faɗi ayar ya fahimce ta kai tsaye duk larabcin da yake ji. Asali ma mu'ujiza ce daga mu'ujizozin Alƙur'ani. Abinda aka sani wanda ke jin larabci a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna iƙirari da Larabawa ne su, an faɗi ayoyi sukan fahimci wasu abubuwa. To idan aka fara faɗin wa'innan haruffan alif lam re, to sai ki saurara su ji, to wannan kuma menene, me ake nufi, kuma magana ce. Ka fe ayin sad, to kuma wannan me yake nufi, kuma magana Allah ce. Saboda haka hikima ce ta Allah ya jawo hankalinsu a matsayin Larabawa su zo su ji, to lallai duk ilimin su fa ga afsahul fusaha shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi har da haruffa ma kaɗai magana ake da shi kuma ya gane maganan kuma ya fahimci abin da ake cewa. Shi ya sanya Qur'ani ya gaya mamu a minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi ukhar mutashabiha, wanda suke muhkaman ma suna iya zama mutashabi, wanda suke saboda ba za a iya gane kaifiyan ya Allah yake ba, iya abin da ya faɗa lallai shi za a yi imani da shi kaɗai. Mutashabihin ma wanda ba a gane ba, in aka je wajen rasikuna fil ilmin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da shaida a kansu, to su ma za a je a faɗa. To duk yanda aka gaya maka ka gane ko baka gane ba, saboda shi dai sanin Allah haƙiƙatan baya ganuwa. Shi yasa sai Allah ya ce su kansu masu ilimin wanda suke da zurfin ilimi kafaffu suna cewa amanna bihi kullum min indi rabbina, ko mun gane ko ba mu gane ba, ko mun fahimta ko mu fahimta ba, a cikin abin da Allah ya faɗa cikin sha'anin a tauhidinsa ko siffofinsa ko ayyukansa, duka dai mun yi imani kullum min inda rabbina, duka daga wajen Ubangijinmu suka zo. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, babu wanda yake wa'azantuwa da irin wa'innan ayoyi sai ma'abuta tsantsar hankali. Allah ya sa mu cikin su, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. A sanin wa'innan bayin Allah da Allah ya hore masu, sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa a lallai zuciyar ɗan adam tana tsakanin asbu'aini min asabi'ir Rahman, tana tsakanin yatsutsa guda biyu daga yatsun Ubangiji maɗaukakin sarki, yuqallibuha kaifa yasha, yana jujjuya su yanda ya so. Saboda haka kamar karatun da ya gabata, zuciya ita ce haƙiƙanin wane ne mutumin nan, abinda zuciyar shi ta ƙunsa. In ta yi kyau to mutumin nan shine mai kyau, in kuma ta yi muni mutumin nan shine yayi muni baki ɗaya. To saboda haka suna roƙon Allah, rabbana ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, Allah kada ka zamar da zukatanmu, ba'da iz hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahmatan, Allah kai mana baiwar rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, Lalle ya Ubangiji, kai ne mai yawan baiwa, baiwa tsantsa, a wadda za a abin da za a baka ba dan aikin ka ba, ba dan halinka ba. To muna fata mu ma Allah subhanahu wata'ala ya riƙe zukatanmu. Daga cikin irin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar a haka, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ko thabbit qalbi ala da'atika. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala da'atika. To yana da kyau mutum ya kula da wa'innan addu'o'i kullum, abin da duk ya zo daga sha'anoni na Ubangiji yau da kullum da yake gani, to ya zamana ya ƙara maka imani, ba ya sanya ka tuhumar ya Allah yake kaza ba. Duk abin da aka ce maka Allah ya yi shi, to kawai zuciyarka ta sallama, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Abinda duk Allah ya so zai iya yi, har ma fiye da tunaninka. Misali, a Shehu radiyallahu anhu yana ba mu misali cewa shekaru 100 da suka wuce, da za a zo a baka labari a ce maka za a gina wani abu wanda yake ɗaukan mutanen gari guda, in ya ɗauke su kuma ya tashi sama a cikin ƴan awoyi wanda ba su kai na wuni ɗaya ba, daga ƙasan nan ya ɗauke ka ya kai ka a Makka ko ya kai ka Madina. To wanda aka gaya mawa zai ji kaman shin tatsuniya ce ake yi ko wata mu'ujiza ce ta annabawa ake bayarwa. Amma Allah da rahamar shi yanzu gashi abin ya faru real, kowa yana gani. Jirgin sama ko zai ɗauki mutane ɗaruruwa cikin kuma abin da bai kai wuni ɗaya ba, daga nan Najeriya a ɗauke ka a kai ka Saudiya, kai baka wahala ba, kayan da ka ɗauka ma ba su wahala ba ko? A kuma je a aje ka kuma kai ne. Haka kuma in za a ba da labari, yakan ce za a yi wani abu mai kamar wani ƙadangare, shi ba ƙadangare ba, za ka riƙe shi a hannunka kana magana da wanda yake Amerika yanzu yanzun nan, shi ma yana magana da kai kana ji yanzu yanzun nan. A wa'incan shekaru da masu yawan nan da suka wuce, wani zai ma tunanin to wannan wani irin abu ne. Abin da aka sani a wajen musulmi wannan kaɗai, to karama ce daga karamomi ko kuma mu'ujiza ce daga mu'ujizozi wanda aka yi jin labari a tun daga cikin Alƙur'ani, lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ake sanar da shi maganan tururuwa daga mil mil mai nisa, yana jin tana magana da danginta. Sannan kuma muke ji a cikin Alƙur'ani mai girma abin da yake faruwa a filin alƙiyama ko kuma a ƙiyama, lokacin da 'yan wuta suke magana da aljanna, kowa yana cikin hankalin shi kwance, musamman 'yan aljanna hankalinsu kwance suna magana da 'yan wuta ba tare da hankalinsu ya tashi na tsoron wutan nan da suke gani ba. Shine kaman talabijin da waya a yanzu. Kaga wa'annan abubuwan duka sun faru ne ana ganin su kai tsaye, amma kafin su faru masu imani ne kaɗai in an gaya masu za su ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yanzu haka misali a mu'ujiza da muke gani ko daga cikin abin da ya koma karama al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa nan gaba ma a wa marratan ukhra tarawna ajaba min faidi zalkhatmi imamin nujaba, cewa gaba kaɗan tun zamaninsa yake cewa za ku ga al'amurra masu ban al'ajabin gaske daga faidan nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To shine cewa za ku ga hatta ƙarfe yana haddace Ƙur'ani yana tilawarsa. Yanzu wayoyin da muke amfani da su menene? Sannan kuma za ka ga ɗan abu ɗan mitsitsili, misali memory, an tara littattafai masu yawan gaske a ciki, idan aka sa a na'urar da za ta ɗauka sai ka gansu baki ɗaya duk ga su nan. A cikin abin da bai kai minti 5 ba, daga wannan device zuwa wannan device an tura ma wannan har ya haddace ko? To saboda haka shi ma wannan ka duba ka ga ayoyi ne daga ayoyin Allah wanda lallai musulmi ya yi imani da cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Duk abin da aka ce ma Allah ya ba wani babban bawan Allah mai yi ma annabi salati da yawa, to inda za ka gani ka sallama, to ka duba ka ga shi wani wanda ya yi wani abun ma na ban mamaki zai iya yiwa ba musulmi ba ne ba. Amma ga musulmi a mumini mai ma annabi salati da yawa sallallahu alaihi wasallam, Hasken salatin nan Allah ya bashi buɗi, yana wasu tasarrufatu na ban mamaki. To ana gaya maka ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, saboda ba komi da Allah zai yi ba ne yake sanar da kai ko ya gaya mana wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah yana halitta ma har abin da baku sani ba. Saboda haka baka cewa iya abin da ka sani nan ilimi ya ƙare kenan, a'a, dan abin da ka sani Qur'ani ya ce wa fawqa kulli zi ilmin aliyyim. A duk wani mai ilimi, kowane mai ilimi a saman shi akwai waɗanda suka fi shi ilimi da yawa. Allah ba mu ilimi mai amfani mai albarka bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nasu liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ad. Ya Ubangijinmu, lallai kai ne kake tattara mutane a wani wuni wanda babu kokonto a cikinsa, shine wunin alƙiyama. Shi ranan kuɗi ba su da amfani, in mulki gare shi ranan mulki ba shi da amfani, in ƴaƴa yake a taƙama da su ko wasu jama'a dai duka a wannan ranan ba su da amfani. Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyar zuciya. Lafiyayyar zuciya, zuciyarka na cike da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaɓɓanka sun yi kwaikwayo gwargwadon iko, kamar yanda an ban manta ba a wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake tambaya yaushe ne alƙiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya tanada da yake tambayar ranar alƙiyama? Ya ce a'a, shi ba sallah, yawan sallah ko yawan azumi ko yawan wasu ayyuka na ibada ba, a'a, abin da ya tanada ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bashi amsa, sahabbai suka ce lallai su ba su taɓa jin wani farin ciki bayan shigowarsu musulunci ba kamar irin wannan rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da wannan ansa, ya ce almar'u ma'aman ahabba, lallai mutum yana tare da wanda yake so. To kuma Qur'ani ya tabbatar mana cewa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu. Allah ya ce Allah ba zai azabtar da ku ba matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Kuma in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah baya bisa doron ƙasa inda muke rayuwa yanda sahabbai suka rayu da shi, to matuƙan muna istighfari kuma Allah ba zai azabtar da mu ba. To saboda haka abin da mutum zai riƙe shine wannan a ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gasken gaske, shine abin da mutum zai tsira da shi duniya da lahira. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan soyayyarsa, ya kashe mu da ita, ya raya mu da ita, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Innal ladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai su kafirai, ma'ana wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce wa alƙur'anin nan da aka saukar masa. Innal ladzina kafaru bi ayatin lahi, innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum, a dukiyoyinsu da ƴaƴayensu ranar alkiyama ba su wadatar da su ba daga barin azabar Allah. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, babu wani abin da za su iya kare masu a wurin Allah. Wa ula'ika hum waqudun nar, wa'innan mutane lallai su sun zamo makamashin wuta, waqudun nar, wa'inda za a hura wuta da su. A suratul Tahrim tana gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina kafaru la ta'tazirul yau innama tujzauna ma kuntum ta'malun, cewa lallai wanda suka mutu da kafirci ba su tuba ba, to a wannan ranan ba su da wani uzuri cewa ‘ya'yansu ne ko dukiyarsu ce ko abin da ya kama da haka Allah ya karɓa, a'a.
Ranan kaɗai abin da za a yi masu, za a sakanta masu da azaba. Shi ya sanya Allah yake gargaɗan mu, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, cewa ya ku muminai, ku kare kanku da ƴaƴayenku ko iyalanku baki ɗaya daga wuta, wadda wutan nan waquduhan nasu, makamashin wutan nan mutane ne. Kai ka san in za a hura wuta a nan duniya, baka taɓa ganin an hura wuta da mutum an yi girki ko abin da ya kama da haka ba. Sai dai a samo itace da ƴan ƙarare da ƴan ledoji ko robobi. Amma a ranar alƙiyama makamashin da za a rura wuta da su su ne mutane, wal hijara, da dutse. Kai ka san girman wutar da zafinta da azabarta ya wuce duk tunanin mai tunani. A nan duniya duk yanda za ka hura ma dutse wuta yana kamawa ya garwashi, to a ranar lahira duwatsu suna cikin makamashi wanda za a rura wuta da su, kuma an ce za a haɗa da mutum. Waquduhan nasu, a wa'inda suke makamashin wutan nan su ne mutane, wal hijara, da duwatsu. Allah ya tsare mu. Sannan kuma bugu da ƙari Allah subhanahu wata'ala ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Lallai a wannan wuta akwai wasu irin zafafan mala'iku masu ƙarfin halitta, masu kaurin jiki da girma. La ya'suna Allah, ba su saɓa wa Allah. Su asali ma dama mala'ikun da aka wakilta kan wuta, su Allah ya halicce su da fushi ne. Saboda haka ba su san tausayi ba, ba su san dariya ba, ballantana wani sakin fuska ko murmushi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, da ya je Allah ya bashi iko ya shiga gidan wuta ya ga abubuwan da ke ciki. Sanda ya je sai da aka nemi mala'ikan da ke tsaron wuta ya saki fuska ya gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce tunda Allah ya halicce shi bai taɓa murmushi ba balle dariya, saboda tsabar tsananin fushi da Allah ya halicce shi da shi da kuma tsoratar da masu saɓo. Saboda haka lokacin da ‘yan wuta suke kururuwa, suke kururuwa, bai damu ba, ba wani magana a ce mutum na kuka a ji tausayin shi ko a in mutum yana kuka alama ce yana neman a zo a taimake shi. To saboda haka a daidai lokacin za a buga masu tsawa, Allah ya tsare mu. Qalaksa'u fiha wala tukallimun, su shiru kar su ƙara magana saboda zafin azaba. Sannan za a gaya masu cewa ai lallai wa antum, lallai za a azabtar da su ne a cikin wutan nan za su dawwama. To faɗin cewa mutum zai dawwama a cikin wuta ya fi ma bala'i da azaba akan azabar wutar. Domin akwai hadisin da yake cewa da 'yan aljanna za a gaya masu cewa za ku zanna cikin aljanna tsawon yawan adadin ƙirga ta ƙasar duniya baki ɗaya, to da za su yi baƙin ciki, saboda me? Sun san akwai ranar da wannan ƙirgar za ta ƙare. Kamar kuma yadda in aka gaya ma 'yan wuta za su zanna a cikin wuta tsawon yawan adadin shekaru na yawan ƙasar duniya dukanta, to da ranar murna za su yi, saboda me? Sun san dai akwai ranar da za ta ƙare. To don haka a wuta Allah ba wuta bace ba wadda za a amince mata. Ko ta duniya ba za ka iya haƙuri a ɗora ma garwashi ya minti 5 a hannunka ba, ba dalili, da hankalinka da lafiyarka ba za ka iya haƙuri ba. Ballantana kuma wadda sai da aka wanke, aka wanke, aka wanke gwargwadon yadda za ta amfanar da mu, aka rage mata zafi da raɗaɗi aka ba mu ita. Saboda haka ya zama mamu wa'azi, ya zama mamu darasi. Allah subhanahu wata'ala azabar shi bata da iyaka. Yasa ya ce wanda suka kafirce, to lalle Allah zai azabtar da su ranar lahira ma su ne makamashin wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kashe mu da soyayyarsa ya tada mu da ita. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم Kazzabu bi ayatina fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim wallahu shadidul iqab. Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari cewa duk yanda wa'innan kafirai za su yi kafirci, to ka duba ka ga a ɗabi'ar a Fir'auna da mutanensa. Kai ka san tarihi tunda ake faɗin kafiri kafiri a zamanin Banu Isra'ila da annabawan da suka gabace shi, baka taɓa jin mashahurin kafirin da Ƙur'ani ya dinga maimaita sunan shi irin Fir'auna ba. Da shi da mutanensa irin girman kai da tsaurin ido da ya yi a wurin ga Allah subhanahu wata'ala, har yana cewa shi ɗin nan ma ana rabbukum la'ali, ni a cikin allolin ma ni ne babba, in ji Fir'auna. Lallai Fir'auna munin shi yayi muni. Saboda haka girman zunubin da ya yi wa Allah subhanahu wata'ala, har Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai bar shi don ya zamo aya wa mutanen baya. An ce wata rana sheɗan, kowa ya san dai waye sheɗan, wanda Allah ya riga ya la'ance shi, ya tsine mashi sanadiyyar girman kai da ya yi wa Annabi Adam alaihi salam. Sannan yake gaya ma Allah ƙarara cewa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadallahi al-mukhlasin. ‘Ya'yan Annabi Adam wanda saboda su ne aka tsine mashi shi sheɗan kenan, aka nisanta shi daga rahama, to shi kuma sai ya bi ya halakar da su. Yake gaya wa Allah summa la'atiyannahum min baina aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Abinda zai yi, zai je wa ‘ya'yan Annabi Adam ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Manzo Allah sa sun ce na gode ma Allah da bai ce zai zo ta sama ba ko ta ƙasa, sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayin mu da yake ji kada sheɗan dai ya ruɗe mu. Shine ya ce shi ko sheɗan abin da zai yi sai ya sanya mu duk mun butulce ma Allah, ba za mu yi godiya ba. Can wata aya yake cewa wala amurannahum falaybattukunna azanal ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah, cewa zai zo gurin ‘yan adam sai ya ta umarta su, yana kuranta masu ko yana ƙawata masu halin rayuwa, sai ya sanya su sun yi butulci, sun canza halittar Allah. Kun ga dai irin sharrin da shaiɗan yake musamman a yanzu. Allah ya halicce ka fatar ka ba fara bace ba, amma ka ce ala dole sai ka zama bature ko balarabe, ko kin zama baturiya ko balarabiya. Allah kuma shi ba haka yake son ganin ki ba. Ko kuma iya gashin da Allah ya baki baki gode ma Allah ba, sai ki je ki sau wani gashi a jibga maki bisa kai dan a ce ke mai gashi ce. Ko kuma wasu ga yanda Allah ya tsara maki haƙoranki, ki je ki ce ai lallai sai an maki kwalliyar wushirya an kankare haƙoran nan. Ko kuma wasu su je su kankare a gira a shimfiɗa wata yanda Allah ya maki baki gode ba, ga irin ta wanda kike so. Kin ga duka wa'innan zance ne da Allah ya faɗi cewa shaiɗan ya ce sai ya sanya ‘ya'yan Annabi Adam sun yi butulci. Idan Allah ya maki gashi iya inda ya maki kika je kika ƙara, godiya ce ko butulci? Kin ga butulci ne. Yanda Allah ya yi ki baƙar fata kika je kike shafe-shafe ko wani wanke-wanke ko wani allura da wasu suke zuwa da shi yanzu. Kin yi ma Allah godiya ne yanda yake ko kin mai butulci? Kin ga kin ma Allah butulci. To irin abin da duk shaiɗan yake yin nan fa, an ce wata rana ya je wa Fir'auna, ya ce ya zo mishi gaisuwar ban girma, ya kawo mishi ziyara. Ya ce to ai kai ne oga, ya ce ina, ai kai ne babba. Ya ce to saboda me? Ya ce kai daga abubuwan da kai. Ya ce to ai ni duk abin da na yi, in ji shaiɗan yake gaya wa Fir'auna, duk abin da yake yi da duk irin laifuffukan da ya yi, idan ya kai gargara ya ga ya tabbatar da ya halakar da ɗan adam, sai ya koma ya ce inni akhafullaha rabbal alamin. Sai ya ce shi yana tsoron Allah ubangijin talikai. Ya ce amma kai da ke ƙasa ka ta kai inda ta kai, cewa kake ma ana rabbukum la'ali, saboda haka kai ne babba, na sallama ma. To ka duba ka ga girman laifin shaiɗan a wurin Allah, amma kuma ya sallama ma Fir'auna abin da ya yi na cewa shi ne ma Allah gabaki ɗaya. To saboda haka duk irin kafircin da ya yi tsakanin shi da Annabi Musa alaihi salam, Allah yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mamu, shin ya sha Fir'auna?
An ce sai ya kwana 40, a wai sai ya shekara 40 ko atishawa bai ba saboda tsaban lafiya a jikin shi. Kullum sai an feɗe raƙumi an ci, abinci na alfarma suke ci. In ban manta ba, zamanin su ne lokacin Annabi Musa alaihi salam ake saukar da gasassun tsuntsaye daga sama kawai, a saukar da zuma daga sama kawai. Annabi Musa alaihi salam da mu'ujiza ya bugi dutse, ruwa ya kwararo wanda za su sha ba tare da sun sha wata wahala ba. Kuma suka zauna a cikin ɗimuwa tare da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna, aka lamunce masu kayansu ko dauɗa ba su yi ballantana su tsufa. Duka wannan mu'ujizozin da suka samu ko karamcin da suka samu daga mu'ujizar manzon Allah Annabi Isa alaihi salam ne, wai Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam. To yanda Allah yake nunawa irin yanda Fir'auna da mutanen shi suka yi tsaurin kai, ba su sha ba, sun ƙaryata ayoyin da Annabi Musa alaihi salam ya zo masu da shi. Kazzabu bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya zo yake kiran Fir'auna ya zo ya gaskata Allah da shi da mutanensa, sai ya gaya masu cewa ana rabbukum la'ali, shi shine ma babba cikin alloli. Har aka zo aka tara mutane, ya taro masu sihiri, yake gaya masu cewa ai Annabi Musa shi mai sihiri ne. Ma'ana abin da yake zuwa da su na mu'ujiza, abin da Allah ya nuna mashi cewa sanda yake ya je gana da shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha. Wannan a sanda ita ce da ya tafi da ita wurin a Fir'auna, idan ya sake ta sai ta koma macijiya. Shi kuma Fir'auna sai a jefa mai wani irin tsoro sai ya firgita. To sai ce lallai wannan sihiri ne, a gayyato manya-manyan masu sihiri su zo su rinjaye Annabi Musa alaihi salam. Bai sallama Allah ba ne, saboda tun farko Allah ya nuna mashi dubarar shi da wayen shi duk na banza ne, bai isa ya hana ikon Allah ba. An gaya mashi cewa fassarar mafarkin da ya yi, za a haifi wani yaro daga cikin Bani Isra'ila wanda shi ne sanadiyyar karyewar mulkinsa. To shi ne sai yake ganin zai iya maganin abin da dubarar shi da wayen shi. Sai ya sanya kwamiti ya shirya cewa duk wannan a lokacin, duk sanda mace ta haihu ana bibiyar ta a ga lokacin da za ta haihu. Idan ta haihu aka ga mace ta haifa, ta sha, idan kuma namiji ta haifa, gabanta kawai za a yanke shi. Saboda wai gudun kada a haiho Annabi Musa alaihi salam ya zama sanadiyyar karewar mulkinsa. To girman Allah, an ce shi Annabi Musa alaihi salam sai aka haife shi a shekarar da ake cikin yanka. Shi kuma Annabi Haruna alaihi salam ɗan uwansa sai aka haife shi shekarar da aka fara tsallakewa. Saboda da aka yi ta yi aka yi ta yi, an ce ya yanka jarirai sun fi 90,000 a cikin wannan lokacin. Duk inda aka ce mace ta haihu za a je a bincika. In namiji ne, wai duk dan kai dai ya hana zuwan Annabi Musa. To sai manya suka yi shawara, to gashi fa a society tana ta tafiya amma ba matasa da suke tasowa. Tsofaffin da aka saba da su suna mutuwa, ƙarfinsu na ƙarewa, kuma su ne ake ɗauka suke ƙwadago wa ƙibɗawa. To don haka sai ya ba da shawara, wai sai ya ɗauki shawara cewa in wannan shekara an yi yanka, to sai a yi shekara ɗaya a tsallake ba yanka. Wai shi a wayen shi ya ma Allah dubara kenan. To sanda aka haifi Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna mu'ujizarsa a gidan shi aka kai shi. Ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam aka yi mata wahayi cewa auhayna ila ummi Musa an arbi'i fa idza khifta alaihi fa alqihi fil yami wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Cewa ki shayar da ɗanki kawai, amma in kina cikin jin tsoro kar a zo a riske ki, saboda haka to ki je ki saka shi cikin akwati ki jefa a ruwa. Ka san shi ma wannan ba ƙaramin imani ba ne ba. Ɗan jariri kina haihuwar shi ki sa akwati ki rufe ki jefa cikin ruwa, ba ƙaramin taslimi ba ne ba. Ta sallama ma Allah, sannan ƴan uwar shi ta bi shi, wa qalat li ukhtihi qussi fa basurat bi an junubin wa hum la yash'urun. Ta bi har lokacin da Allah ya kai akwatin nan daidai santar ƙofar gidan Fir'auna.
Wanda yake cewa shi ma yana da ƙoramar da take gudana ƙarƙashin shi. Wa hazi lanharu tajri min tahti, shi ma yana da ƙoramar da take gudana a ƙarƙashin shi. Aka kai Allah subhanahu wata'ala ƙudurarsa ta kai akwatin nan daidai ƙofar gidan Fir'auna, a inda ake zama ana shan iska. Ka san masu mulki akwai ɗan lokacin da ake zaunawa a wurin lambu ko wajen ruwa ana ɗan shaƙatawa. To daidai wurin sai kawai aka hangi a wannan akwati ya tsaya a gurin. Da girman Allah da ƙudurarsa aka zo aka buɗe aka ga jariri. To akwai wani boka da ya gaya cewa akwai wata cikin ‘yan uwan Fir'auna, an ce ɗiyar ɗan uwan shi ce ko ya suke daidai, akwai wata daga cikin ‘yan uwan shi wacce ta yi shekaru tana jinya. Sai aka ce wani ya ce a'a, wani abu ne za a samu cikin ruwa, miyan abin za a tsince shi cikin akwati, miyan wannan halittar da an goga mashi za ta warke. To ƙudura ta Allah sai ta sa aka ɗauko jaririn nan, ma'ana Annabi Musa alaihi salam, yanda aka lakuci miyan shi aka goga mata sai ta warke. To sai aka ɗauko shi, ita kuma matar shi aka sanya mata tsananin ƙaunar shi Annabi Musa alaihi salam. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ta ji kwata-kwata duk wanda ya kalle shi sai ya ji kawai ƙaunar shi yake yi, baya son rabuwa da shi. Shi kuma Fir'auna yana hangen wancan mafarkin da ya yi, kamata a yanka shi kar ya zo ya tabbata. Amma dai saboda son da yake ma matan nan tashi ta rinjaye shi da cewa lallai a bar shi a sai an yanfa ana auna tafi zahu walada, mu riƙe shi ta iya yiwa ya amfane mu ko mu riƙe shi ya zamo a matsayin ɗa. Kin ga girman Allah, shi ya ɗauki nauyin shi tun yana jariri ya kula da shi. Amma an jefa mashi saboda mu'ujizar Annabi Musa tana ɗan fizgar zuciyar shi, yana ɗan jin tsoron wani abu a cikin zuciyar shi. Duk da haka sai ya riƙe ganin cewa wannan kai ba fa yaro ba ne kaɗai, akwai dai wani abu. Ta ce a'a, abin da yake yi yaranta ce. Ya ce a'a, shi dai yana ganin wani abu. Sai aka ce to a duba, a auna, a kawo mashi dabino da garwashi. Idan ya ɗauki dabino to an san yana da wayo, in kuma ya ɗauki garwashi to an san yaro ne. To an ce mala'ika Jibril alaihi salam sai ya sa shi ya ɗauki garwashin nan, shine asalin da ya jefa a bakin shi lokacin da aka aike shi yake roƙon Allah wahalil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Annabi Musa alaihi salam a gidan ya girma ya tashi, duk nauyaye-nauyayen da ake yi shi ya ɗauka, musamman mahaifiyar shi lokacin da aka nemi duk wanda zai shayar da jariri aka rasa, duk wanda ta zo ta kanga shi a mama sai ya ƙi karɓa. Aka yi ta tunar tararrabin inda za a samu wace mace ce za ta shayar ma kaman a ce shugaban ƙasa da ɗan shi. Saboda haka ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam wannan taslimin da ta yi ya ja mata arziki mai yawa a duniya. Sai ƴar uwar shi da ta biyo ɗin nan sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, shin in nuna maku mutanen gidan da za su kula maku da shi, wa hum lahu nasihun, masu nasiha ne, ma'ana wanda za su kyautata reno a gare shi. Sai aka ce to a je a nemo ta. Aka je sai ta je ta kirawo mamashi, ana kanga shi sai ya karɓa. Saboda haka aka dinga ɗaukan nauyinta, aka ba ta zaɓi ta zanna gidan shugaban ƙasa Fir'auna a ci gaba da ɗaukan nauyinta da biyan albashin a renon ɗanta, ko za ta koma gida. Ta ce saboda uzurori ta fi son ta koma gida. Aka ɗauki nauyinta na gata 100%. Ka duba ka ga wannan ƙudura ta Allah. Har lokacin da duk da za a kai ganin shi, to ranar za a tara ƙasaitaccen taro, ɗan masu gida zai zo gida a gan shi. Kaga girman Allah. Amma duk wannan a Fir'auna bai gane cewa Allah ya fi shi ba, shi yake ganin shi Allah ne a cikin allolin mamanya. Saboda haka lokacin da Allah ya so ya halakar da shi saboda ƙaryata Annabi Musa da ya yi da mu'ujizozin da aka kawo mashi na Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya zo wa tilka ni'matun tamunna alayya ana batta bani Isra'il qala fir'aunu ma rabbul alamin. Lokacin da ya zo Annabi Musa yana musu wa'azi, sai yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Yanzu wannan yaron shi zai zo ya mamu wa'azi, ba mu muka raine shi ba, ya zanna wajen mu shekaru, sannan sai ya ce Allah ya aiko shi. Kaga girman Allah fa. Annabi Musa alaihi salam Ya ce to su zo su bauta wa Rabbul Alamin. Sai Fir'auna ya ce wa ma Rabbul Alamin? Sai ce Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu in kuntum muqinin. Sai ce qala liman hawlahu ala tastami'un, qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Yace ai shine ubangijin mahudar rana da mafaɗarta in dai kuna da hankali. Yace ƙarata a'a to wai me ake nufi? Yace qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin. Sai ta yi to wannan har zagin ma iyayenmu yake, wai dan ya ce Ubangijinku ubangijin iyayenku na farko. To har aka kai inda aka kai, Fir'auna ya tara masu sihiri, aka zo wa'innan masu sihirin da aka yi abin da aka yi, suka ga mu'ujizar Annabi Musa alaihi salam, suka sallama. Fa ulqiya saratu sajidi qalu amanna bi rabbil alamin. Sun suka duka suka sallama suna wa Allah sujjada, sun yi imani. Kaga abin da Fir'auna ya fa. Sai ya ce amantum lahu qabla an azan lakum innahu lakabirukum allazi allamakum sirr. Sai suka yi ce to ai shine ma babban da ya koya maku sirri, saboda haka falasaufa ta'lamu, za ku sani, law qad anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum ajma'in. Sai ce ai lallai sai na maku salbu, ma'ana a yanke hannun dama kafa hagu ko hannun hagu kafa dama, azabar da ya yanke zai masu kenan. Kafin a yi bacin an yi sharaɗi cewa wa innakum laminal muqarrabin, in kuka rinjaye shi kuka yi nasara za ku zama makusanta manya-manya a kusa da gwamnati. To amma ranan da aka zo ƙarshe aka yi ma Annabi Musa a umarni ya tsallaka ruwa, to da Fir'auna ya zo tsallakawa, a dabba shi ta shiga, ma'ana Annabi Musa alaihi salam sun gama fita tsaf shi da mutanensa, shi kuma Fir'auna ya taho sun kai tsakiya, mutanen shi sun gama shigowa kaf. Allah subhanahu wata'ala ya wahayi ga ruwa, ya ce maza ruwa ya haɗe. A daidai lokacin a Fir'auna yake cewa amanta annahu la ilaha illallazi amana bi banu Isra'ila. Kin gani, saboda babu sauran rabo ya ƙare, illallahu zai ce, sai ce illallazi, ya yi imani da ubangijin da wanda a mutanen bani Isra'ila suka imani da su. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu, yanzu da aka ce ka yi imani bacin saɓan da ka tafka a baya, wa kunta minal kafirina. Yace fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau ɗin nan za mu bar jikinka, in ji Allah ya yi alƙawari cewa zai bar jikin Fir'auna don ya zamo aya ga waɗanda suke baya. To kaga duk irin kafircin da wani zai yi, lallai ba zai kai irin kafircin da Fir'auna yi ba. In ban da Fir'aunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Jahil, Allah ya tsare mu. To Allah yana duba ka da abi ali fir'auna wallazina min qabli, ka duba ka ga yanda a Fir'auna da mutanen shi da waɗanda suke gabanin su duka abin da suka yi na ƙaryata ayoyin Allah, Allah ya kama su ya azabtar da su, ba wanda ya buwaye Allah. Saboda haka duk wanda zai yi wani abin da zai yi, kafin ya yi ɗaruruwa dubbai miliyoyi irin nashi sun yi wanda suka fi shi. Iya abin da mutum zai ya sallama ma Allah kawai, ya imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abin da kuma Allah ya faɗa na siffofinsa da ayyukansa, ko ya gane ko bai gane ba dai ya sallama kullum min inda rabbina. Ubangiji Allah ya ƙara mana imani na gaskiya, Allah ya ƙara mana taslimi, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce imanin baki ɗaya. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi, Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai falalan Allah ne, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi kuma saboda ƙarancin ilimi, Allah ya yafe mamu. Bijahi rasulun mu dukkan damuwanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, mutanen kirki. Allah ka sa mu ma mu zama mutanen kirki. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.